Ku duba yanzu ƙasar Kano, yadda nake ji ƙasar Kano ana so a tsatsage ta, a rarraba ta. Shi musulunci yana son haɗuwa, haɗuwa yake so, ba mu zama kamar amiba ba mu ta rarrabuwa. Wani rarrabuwan nan zaka ji wani na jin daɗi, zai zama sarki, to amma ba shine lafiya ba. Yanzu maimakon magana ɗaya ta fito daga Kano, sai mu ji magana nawa ta fito, magana biyar ta fito. Kaga an raba kan Kanawa har abada. Kuma kai da ka raba su, nan gaba za ka zo ka haɗa su baka iyawa. In an rabun nan, kai da za ka iya haɗa su ba za ka iya ba. To haka za mu dinga ta rarrabuwa, mu ta rarrabuwa, shikenan sai makiyan addini sun samu hanya da za su samu nasara a kanmu. Duk me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan? Domin ahlul haqq, ahlul aqd na Kano ba su da magana a mulki, ba su da magana. Naji wani yana kuka ya ce ina manyanmu, ina manyan 'yan kasuwanmu, ina dattijanmu, ina malaman namu, ina suke? Su kansu kansu arabe yake. To in ana so a ci nasara, sai an samu shugaban da zai iya haɗa al'umma, ya kira kowa, a lallashi kowa, sannan a nuna
Mu yi addu'ar zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, musamman wannan gari namu. Ana nema a tada fitina a wannan gari namu, a kawo abin da zai rarraba kan jama'a daga waɗanda suke muna kyautata zaton kan cewa ba kyakkyawan nufi gare su ba. Haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da aminci da zaman lafiya. Masu ƙoƙarin kawo tashin hankali da abin da zai rarraba kan jama'a da kawo fitina a cikin wannan al'umma, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da aniyarsu a kansu. Allah.
Shi kuwa mukami ba dawwamamme ba ne. Ya kamata duk sarki ya san wannan. Da dawwama ake a sarauta, da ban yi sarki ba, ai wani yayi kafin ne. Kuma kafin yayi wani yayi. Kuma ran da Allah ya ce kowane mukami ne, ran da Allah ya ce ya kare, in baka fita da kafarka ba, za a ɗauki gawarka a fitar da ita. To, civil society da sarakuna, ina ganin dukkaninmu mun ga abin da suke faru da malamai. Yau wannan ƙungiya ta je tana wannan siyasa, gobe wannan ƙungiya tana wannan siyasa, jibi wannan yana kaza. Kuma da aka yi shari'an nan, shikenan a ɗauki kuɗin da ya kamata a sa a harkar makaranta, kuɗin da ya kamata a sa a harkar asibiti, kuɗin da ya kamata a sa a harkar ci gaba.